A'uzu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. To wai yaya za ka yi ma kama mutum laihi, ka yi laihi kuma daga baya ma mutane su koma su ce wai wanda aka ma laihi bai da gaskiya, abubuwan da yake yi ba daidai ne ba. Wai wanda ya laihin dan an zagi uwayen shi da kakannin shi, an faɗi abin da aka ga dama kan shi, ka ce ba daidai ne. To me yake nihi a yi? Shi duk mutumin da kan ma laihi ya ƙyale ka bai maida maka ainihin abin da kan mishi ba. Kai da kai laihin abin da ka ɗauka tsoron ka ake yi, banda ka gane jin tsoron ka kuma gobe ma da ka ga hili ƙarawa za ka yi. Kenan abin da za ka lissahi ba wai sai ni ba, duk duniya ga duk mutumin da aka ma laihi muke daidai da wannan abun. Kawai abin da ke da kwai kawai ka rama abin da ke da kwai. Da in ka rama mutum zai gane abin da kake nihi. Kamar yaro ne ya cije ka sai ya yi tunanin ba ka da haƙora, amma yayin da ka cije kana da haƙora sai ya gane kana da su sai ka bari. To don haka nan mutanen Cakira ku duk arna ne, ku bar wani tunani arna ne. Ku ce wai kuma mutum wani magani in ya tahi yan buɗe abincin shi ba za a dawowa ba. Duka wannan ƙarya kuke yi. Ɗan bori bai san ma wani magani ba kuma gobe ko gobe a zagi uwayenku da kakanninku wannan hira haka take. Gobirawa da ke ganin su ba mutanen kirki ba ne. Hassada ta riga ta musu yawa kuma abin da kuke tunani an wuce nan. Duk kawai wannan jiha ta Maraɗi da kuke gani duk inda ke da kwai Bagobiri in dai ba su ke mulki ba suna ganin abin ba daidai ne ba. To don haka nan wa'annan mutanen ko me za ka ga ka taɓa yarda da su. Kuma mu muna nan da lahiyar mu da ranmu da lahiyar mu kuma da izinin Allah da lokaci ya yi tahiya gida za mu yi. Kuma mutanen Cakira wagga hira kuma da ku ake duk yadda kuke kuna iyawa ku je ku yi, Allah dai yana nan maganar gaskiya.